Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbin, babi na 25. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Said yana tambayar likita. Me ya ɗinki a ƙirji kuma a ɓangaren hagu yake nufi? Kallonsa dakta yana mamakin tambayar tasa. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, kuma za mu ɗora da ikon Allah. AY kuwa sam baya ma cikin cikakken hayyacinsa na fahimtar me Said ɗin yake tambaya. Yana zaune shiru, idanuwansa sun yi laushin da a yau zaka gane rauninsa a bayyane. Cikin buɗe masa komai da kyau dakta ya ce masa, babu inda ake iya cirewa mace bebi bayan cikinta, ma'ana ƙasan cikinta. Wanda wasu ana yankan a tsaye, wasu kuma a kwance. Amma idan har kana magana ne akan wannan yankan na setin zuciya, wanda ya fi daidai irin wannan da kake gani, to idan a jikin rayayye ne akwai tabbacin an taɓa masa aiki a zuciyar. Idan kuma matacce ne, to tabbas shi ma an masa aiki ne a zuciya, ko kuma ma an cire zuciyar ne tunda a mace yake. Jiri ne ya ɗauki Said daga zaunen da yake saboda kansa kasa gane komai yayi. Ji yake tamkar bai taɓa zaman aji yayi karatu ba. Saboda ji yayi turancin ma kamar ya daina ganewa. Da haka ya juyo idanuwansa da suka yi nauyi sosai ya kalli Aziz, wanda shi ma kwata-kwata jinsa ya ƙasa. A kan bayanan likitocin game da ciwon da ya bayyana lokaci guda a tattare da rayuwar ‘yarsa. Wadda bayan ƙuruciya ma yanzu babu abin da za ta gane a ciwon nata ko an mata bayani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya salam. Ya faɗa yana tallafo goshinsa da hannuwansa biyu. Idanuwansa ya rufe ya buɗe su tare da jimawa, shiru ya kafin ya ɗago ya kalli kowannensu ya buɗe baki ya yi musu godiya tare da miƙewa. Said ma miƙewar ya ba a hayyacinsa ba saboda ya yi mugun zurfi da nisa da tunanin da yake sake toshe kansa. Ta imel aka yi wa Said forwarding kwafi na result ɗin nata da sauransu. Saboda duk inda za su sauya ganin likita ko ƙasar ma zai zama na suna da rikodin nata. Tafiya suke babu mai magana, haka ma babu wanda yake cikin cikakkiyar hayyacinsa. A haka har suka isa mota suka shiga, kowannensu ya shiru. Said kasa ta da motar ya saboda baya jin zai iya daurewa. Said kasa ta da motar ya saboda baya jin zai iya driving. Cikin daurewa ya juyo ya kalli Limba da babu abin da yake iya cewa. Sai ya ji tsananin tausayinsa da ganin rauninsa da ƙarya kowa yake ya ce ya taɓa gani. Numfashi mai sanyi da ciwo ya sauke, ya ɗora hannunsa ya tada motar, yana tattaro natsuwa da ƙarfin hali ya ɗau hanyar gida. Tafiya ce da babu rashin haske ko kaɗan a cikinta har suka isa gida. Suna isa kai tsaye babu wanda ya gansa ya shige ɓangaren ya rufe kansa. Sai a lokacin ya ji ƙirjinsa na masa ciwo da raɗaɗi. Nan da nan ya kasa ya zube a falon ƙasa yana dafe ƙirjinsa ya lumshe idanuwansa yana karɓar raɗaɗin saboda babu wanda zai iya daure sa. Sai a lokacin ya ji ƙirjinsa yana masa wani irin raɗaɗi da ciwon da ya kasa. Nan take ya zube a falon ƙasa ya dafe ƙirjinsa yana lumshe ido. Yana karɓar raɗaɗin saboda babu yanda zai iya, dole ya daure sa. Yana jiyo ihun Falak ɗin da Firdausu da ɗayar mai aikin a baya. Suna wasan da ya saka sa rumtsa idanuwansa yana jin ina ma shi Allah ya ɗora wa wannan ciwon ba Falak ba. Saboda har koyaushe yana fatan kasancewa da Ummi ta koda a fatalwa ne idan har za su haɗu. Falak ita ce take rage masa raɗaɗin rashin mahaifiyarta da ya bar zuciyarsa empty. Idan har ciwon ta barazana ce ga rayuwarta da za ta iya rasa zuciyar da ita ce rayuwar, yaya zai yi da wannan ƙaddarar da Allah ya ƙaddaro masa shi kaɗai ne zai iya masa ɗauki? Zuciya ce za ta buƙata idan lokaci ya yi, wanda ba aba ce da tarin dukiya za ta iya siya. Me amfanin kaf abin da ya mallaka idan har ba za su nemo masa abin da zai buƙatar ba? Falak da ke wasan ruwa da water guns da su Firdausu farin ciki kawai take jin kanta yana cika ta. Wasa suke yi sosai bata ma san dadinta ya dawo ba. Kuma yana jiyo ta raɗaɗin zuciyarsa na ƙaruwa, duk dariyarta tana shiga kunnuwansa saboda a hankali a hankali wannan farin cikin da dariyarsu za su disashe daga rayuwarsu kenan. Sai magariba suka daina wasan suka dawo ciki, Firdausu na jan ta ɗaki ta sakan mata ruwan zafi sosai. Saboda sanyin da suka yi wasa da shi kar ya mata illa.
Cikin jallabiya mai tsadar gaske ya fito, fuskarsa ta yi fresh saboda wankan da ya yi ya fito ɗin. Fuskarsa babu walwala ko kaɗan, sai dai san fuskarsa ba ta bayyanar da fushinsa. Said ne shi ma ya fito sanye da riga da wando fendi masu haske suka nufi masallaci, wanda sai an yi tafiya da mota ake zuwa. Ko da suke sallan magariba ba su dawo ba, a masallacin suka tsaya. Abdulaziz ɗin karatun Alƙur'ani ya dinga yi har lokacin isha ya aka yi sallah suka fito suka komo hanyar gida. A hanya ne ya ɗan kalli Sayid ɗin a natse kafin ya maida hankalinsa kan wayarsa ya ce, "Kafin gobe a saka binciken ƙwararrun manyan likitocin zuciya na duniya ga baki ɗaya zan gansu." "Yes AY," Sayid ya faɗa yana ciro wayarsa daga aljihu don fara saka binciken. Suna isowa gida ya nufo ciki yana sako kai Falak da ke fitowa daga hanyar bedroom ɗin mama da gudu ta yo kansa tana murmushin farin ciki, saboda ganin halittar da ta fi mata kowa da komai a duniya. Murmushi ta kana ta ce, "Best daddy." Rungume ta yana sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya da wani lafiyayyen murmushin da ya saka wa fuskarsa wani irin sabon nutsuwa da kwarjinin gaske. Said bai ƙaraso ba, bedroom ɗinsa ya nufa yana wayoyi. Yana gama wayar iPhone ɗinsa da tunda suka dawo asibiti yake kai yana wani irin binciken da yake nemar da juyar masa da kai. Gaba ɗaya zarewa yake neman yi. Kawai daurewa yake saboda kada Aziz ya san komai akan abin da bai da tabbaci. Amma kuma ya tabbatar ɗinkin jikin Ummi ta sabo ne. Kuma a asibitin da ta haihu ta same shi. Saboda ya sake tabbatar da cewa ranar da za su tafi da ita. Ko da ya saka mata kaya a jikinta babu raunin komai a jikinta bare ɗinki. Kuma a yanzu bayan dawowarsu ya rufe kansa a ɗaki ya kira likitocin duniya sun fi 10, zance ɗaya suke basa akan abin da Dr. Rahim ya faɗa. Ba a taɓa aikin komai a ƙirji kuma a ɓangaren hagu sai na zuciya. Haka ma in dai mace ta haihu babu alamar tiyata a ƙasanta. Ko da daga gefe ne to da kanta ta haihu ba CS aka yi mata ba. Dafe kansa ya da ke juyawa yana neman zare masa idanuwansa suka yi jajir. A ranar da aka shiga CS da Ummita babu kowa a ɓangaren. Kamar yadda babu ko hayaniya, alamar da yake ɓantaccen guri ne da yake nuna alama na VIP area ne na asibitin. Aziz bai san me yake faruwa ba bare ya san asibitin da suke. Bare ya sa a ba special treatment. Haka ma Alhaji Sa'ad bai san suna asibiti a lokacin ba. Saboda ba tsaya sanar da kowa ba saboda tashin hankali. To me yasa aka kai su VIP area ɗin? Ko sisinsu ba a karɓa ba idan ya tuna har suka bar asibitin da gawar Ummita. Miƙewa ya da sauri ya nufi windo ɗin ɗakinsa ya buɗe, iska ta daki fuskar sai ya rumtsa idanuwansa. Saboda sarƙewa numfashinsa yake yi yana neman zaucewa. Iska ya shaƙa numfashinsa ya ɗan dawo daidai, ya dawo da sauri ya wafci iPhone ɗinsa yana sake bincike daki-daki. Sai dai ya san shaiɗan ne kawai yake son illata zuciyarsa da tunaninsa. Dan babu yanda za a yi a ce an yi wa Ummi aikin zuciya ba su sani ba. Ko dai da ta je rasuwa ne suka yi ƙoƙarin hana zuciyar ta daina aiki suka yi mata aikin zuciyar. Me wannan tunanin yake a kansa ne? Menene yake damunsa? Wane irin jahilin tunani ne wannan yake yawo a kansa? Laptop ɗinsa da ke buɗe ita ma yana binciken da ita, duk ya rikice. Yayi da wayarsa, yayi da iPhone, yayi da laptop. Ya kira waya. Duk haukacewa yake neman yi. Cikin wani irin zafi ya ɗauki laptop ɗin ya buga ta da ƙasa yana dafe kansa tare da zubewa a kushin yana rumtsa idanuwansa. Hannayensa haka suna ɗan rawa. Numfashi yake saukewa da ƙarfi da ƙarfi yana sauka a hankali yana ƙoƙarin dawowa daidai hayyacinsa. Buɗe idanuwansa da suka jaye a hankali yana dawowa da tunaninsa daidai akan tunanin abin da yake shirin faruwa, tunaninsa ya tsaya da hankalinsa. Bayyanar ciwon Falak na bayyanar musu abin da ba su sani ba ne ko me. Ƙaddara ce ko haske ne yake buɗuwa a gare su. Numfashi ya sauke tare da miƙewa ya faɗa toilet ya yi wanka kansa ya ɗan saki. A lokacin ne ya shirya ya fito sallan magariba suka fita da Limba. A yanzu da suka dawo, kamar yadda Aziz ya saka a binciko masa ƙwararrun doctors ɗin zuciya. Shi ma zai so ganawar da su don tabbatarwar ƙarshen.
Shi ma zai so ganawar da su don tabbatarwar ƙarshen. Shi ma zai so ganawar da su don tabbatarwar ƙarshe. Na haka a cikin daren ya saka babban PA ɗinsa da kusan daga shi sai Fahad ɗin a kusanci da kulawa da duk ƙadarorin lamba. Ya ce a haɗa masa list na best ƙwararrun likitocin Ya ce zuwa gobe a haɗo masa list na ƙwararrun likitocin ɓangaren zuciya da bayanansu ya turo masa. Boss, by tomorrow insha Allah komai zai iso gare ka. Kashewarsa yayi yana ƙoƙarin daidaita kansa ya fito. Tana ganin Sayid gurinsa ta dawo tana fesa masa labarai kala-kala yana biya mata shi da mama. Saboda dadinta kwata-kwata baya cikin yanayi na biye matan saboda abin da yake cin zuciyarsa. Abinci suka ci banda AY ɗin wanda ti da dabino kawai ya ci ya shige. Bayan Falak ta yi bacci ta shige kenan. Ko da ya shige bayan ya yi shirin bacci cikin kayan bacci masu santsi zaunawa yana limshe idanuwansa. Sanyin AC na ratsa sa a hankali. Saboda babu alamar bacci a tattare da shi. Tunani mai zurfi da mutuwar jiki ya rufe shi. Duk da ba zai taɓa sake akan ciwon nata ba. Zai yi yawon duniya ya nema mata lafiya, sai dai idan Allah ya yi ita ma barinsa za ta yi. Amma yana roƙo da fatan Allah ya sa ya fara barin duniya idan har ciwon nan mai ɗauke ta ne daga duniyar kartabarsa. Said kuwa sai da ya sha magani mai ƙarfin gaske kafin baccin gaske ya iya ɗaukarsa. Da asuba bayan sun yi sallah kowa ya koma bacci. Guraren ƙarfe 8 na safe wayar sai ta tada sa daga bacci, kansa da ya masa nauyi sosai saboda maganin da ya sha. Haka ya ɗaga yana buɗe idanuwansa, da ƙyar ya kai hannunsa ya ɗauki wayar yana ɗorawa a kunnensa. Fahad ne cikin girmamawa ya ce masa, "Good morning, boss. Duk bayanan da ka nema an haɗa na turo maka, ka duba hotunansu da bayanansu tare da sunayensu suna nan." "Ok, thanks, zan duba yanzu yanzun nan. I will get back to you akan sauran bayanan." Daga can ɓangaren aka ce, "Ok boss." Kashewar yayi yana komawa bacci saboda ko ya duba babu abin da zai gane yanzu. Don maganin da ya sha bai sake sa ba ko kaɗan. A hankali ta tashi daga kwancen da take, idanuwanta biyu ba bacci take ba. Ta jima da farkawa, kawai tashi ne dai ta kasa yi saboda a macen da jikinta yake da tunanin fuska da ta kasa gogewa daga idanuwanta. Tunda ta dawo Najeriya ta rasa gane kanta da abin da ya makale mata a tunani da ido, wanda take ganin sheɗan ne. Haka ma tsananin ciwon da zafin hakan take ji saboda zuciyarta kwata-kwata ba ta yadda ta yi tunanin kowane namiji bayan Ammar Zat. Numfashi mai sanyi ta sauke a hankali tare da limshe fararen idanuwanta ta buɗe su tana ɗaukar wayarta. Nan ta ƙurawa hoton Amar da yake gaban wayarta ta ido tare da ambata sunansa a hankali ta ce, "Amar Zat, kai ne kaɗai wanda zuciyar Janna Zat ke so. Kai ne mijina, kai ne farin cikina. Kai ne abin da kawai nake buƙata, zuciyata ta kammala." Rufe idanuwanta ta ta buɗe tana ajiye wayar tare da zuro kafafuwanta ƙasa tana miƙewa tsaye. Sanye da kayan bacci riga da wando masu kauri, a haka ta nufi toilet tana dafe zuciyarta da kike bugawa a hankali a hankali. Tana jin kamar kalamanta ba daga zuciyarta suke fitowa ba. Tamkar a iya bakinta ne. Brush tai tana kallon fuskarta a cikin mirror wanda ta yi fayau saboda tashinta kenan. Tana gamawa zare kayan jikinta tai tana ƙara sawa cikin kwamin wanka ta kunna ruwan ɗumi ta shige. Ta jima kafin ta fito ɗaure da tawul blue ta nufi wayarta da take ringing ta duba sunan man ɗinta ta gani. Da haka ta ɗauka tana zaunawa gaban mirror da wata murya wadda ta saka sa ajiye iPhone ɗin da ke hannunsa yana duba saƙo ya ajiye a kan tebul ɗin da yake gabansa na bedroom ɗinsa. Nan ya jinginar da bayansa baya. Muryarta na kashe kowane irin kuzari na jikinsa da zuciyarsa. Cewa ya, "How are you, love? Kin tashi?" Numfashi mai sanyi ta sauke tana kallon fuskar ta kana ta ce, "Good morning, love. Na tashi ina shiryawa, I am coming out for breakfast." "Okay, take your time, and kin sha maganin ki kuwa?" "Yes, love," ta faɗa tana kallon drawer ɗin da magungunan da suke ciki. Shiryawa ta fara yi a nutse a haka har ta gama. Wani lafiyayyen ƙamshin turare ta fesa. Shiryawa ta fara yi a haka har ta gama ta feshe jikinta da lafiyayyen turare, ƙamshin sana tashi a jikinta.
Kai tsaye falon Daddy ta nufa, wanda yake falon zaune yana waya cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Tare da manyanci da duniya da ta gama tsaya masa. Yana ganin ta ya buɗe mata hannunsa ɗaya, ta ƙaraso ta zauna kusa da shi tana rungume hannunsa a jikinta. Ta buɗe baki cikin tsananin ƙaunarsa da sakewa da take tsakaninsu duka family ɗin ta ce masa, "Good morning, best dad." Haka ita ma take kiransa tun tana ƙaramarta. Murmushin farin cikin ganinta kaɗai da yake yi yana ƙara sa shi ya sake kafin ya kashe wayar da yake yi ya kalle ta ya ce mata, "Morning, my angel, kin tashi lafiya? Yaya maganinki, kin sha kuwa?" "Na sha, kai ma ka sha naka, be dad." Amsawa ya da cewa ya sha yana murmushin jin daɗi. Shigowar Mimi ne ya saka ta sake lafewa a gefensa tana murmushi ta ce, "Good morning, Mimi. Kin tashi lafiya?" Ƙarasowa ta tana zaunawa a gefen Dad ɗin kana ta ce, "Lafiya ƙalau, kin sha maganinki?" Yes, ta ce saboda ta san kowa a family ɗin babu rana da babu wanda baya tambayar ta ta sha maganinta. Ko gama magana da Mimi ba ta yi ba ƙamshin Ammar ya fara shiga hancinta. Ta ɗago idanuwanta ta zuba wa ƙofar sai gashi ya sako kansa cikin wani irin class da nutsuwa sanye da ash Balmains. Ko gama magana da Mimi ba ta yi ba ƙamshin Ammar ya fara shigowa cikin hancinta. Ta ɗago idanuwanta ta zuba wa ƙofar sai gashi ya sako kanshi cikin wani irin class da nutsuwa. Mahir ne ya sako kai tare da Anina gefensa. Kowannensu yana fidda nasa kalar ƙamshin na shegen designer turaren da suke amfani da su masu tsadan gaske. A kan Amar idanuwan da suke tana jifansa da kallon da ya saka ya zuba mata nasa idanuwan. Yana ji da ya rasa ta a baya da yanzu baya duniyan nan. Don wallahi ba zai iya rayuwa babu ita ba. Wani irin zazzafan santa ne Allah ya halitta masa a zuciya da ƙirjinsa. Ko tunanin rasa ta idan yayya yake karewa a hannun therapist ɗinsa saboda zarewa yake yi ga baki ɗaya idan yayi wannan tunanin. Don haka ne bai taɓa jin komai a rayukan da suka hallakar don nema mata zuciyar da take bugawa a ƙirjinta ba. Haka ma da yau za a ce wannan ɗin mata gaza to tabbas zai koma farautar zuciyoyin mutane ne matacci da rayayyu don nema mata lafiyar kawai. Gefen Miminsa ya ƙarasa ya zauna yana kallon Daddy da murmushi da farin ciki a fuskarsa.
To uwa, ga wani sabon sirri fa na shafawa a tafin ƙafa. Wohoho, wato matsalar wannan maganin. Shi malamin da ya haɗa shi ya ce sai dai ranar Juma'a ne za ki fara amfani na farko da shi. Buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni uwa. Sunana dai Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku. Da na saba kawo muku littattafai masu nishaɗantarwa, sannan kuma nake kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aurenku. Ina mace da take da miji wanda baya nuna mata soyayya, baya ganin mutuncinta, baya daraja ta, bare ganin ƙimarta. Ina mace da take da miji mai zaman majalisa. Ina macen da mijinta a gabanta yake chatting da 'yan mata, kwata-kwata ma ba ta gabansa. Ina macen da take da miji mai gane-gane da leƙe-leƙe, 'yan matan waje suna ɗebe wa mijinta hankali. Ina macen da take da baƙar kishiya ko kuma dangin miji masu matsala. To ki yi amfani da wannan sirrin na shafawa a tafin ƙafa. Za ki fara amfani na farko da shi ne ranar Juma'a, ana goshin tasowa daga masallacin Juma'a. To in kika yi amfani da shi uwa, yanda kika san duniya ce ke hawan Juma'a, to haka soyayyarki a zuciyarsa duniya ce. Yanda ba a san adadin musulmin da suke hawan Juma'a a duniya ba, haka ba zai taɓa iya ƙirga adadin soyayyarki a zuciyarsa ba. Wannan sirri na tafin ƙafa an haɗa shi ne bisa ilimi da hikima na malamai. Sau uku ake amfani da shi a rana. Za ki shafa shi a tafin ƙafafuwanki ana gab da tasowa daga masallacin Juma'a bayan kin kira sunan mai gidan naki. Sannan shafawa ta biyu, za ki shafa ne a lokacin da kika tabbatar da mai gidanki yana gab da dawowa. Shafawa ta uku kuma, za ki shafa ne a lokacin da za ki tattaki zuwa turakar mai gidanki domin raya sunna. Wannan sirrin na tafin ƙafa mallaka ce ta gasken gaske wanda muke wa kirari da mutuka raba. Duk zafin namiji, duk wulaƙancinsa ba dai ya wulaƙanta ki ba.
Idan har kika sayi wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa, baki mallake mijinki ba, ki dawo in baki kuɗinki. Wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa ba a samunta a ko'ina, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunta. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070 32 49 49 99.